To ta cikin shirin yau duba na tsanaki za mu yi dangane da wasa da aka fafata jiya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da ci 4-2. Jiya ce ne sun zo ta hannun ɗan wasa Mohamed Salah wanda ya jefa ƙwallaye biyu rigis, sai kuma ɗan wasa Jones wanda ya jefa ƙwallo ɗaya, sai kuma ɗan wasa Gakpo wanda shi ma ya zira ƙwallo ɗaya wanda ya kama ƙwallaye huɗu jimilla, yayin da su kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle suka samu nasarar zira ƙwallo biyu. Lalle wannan wasa an fafata, kuma wannan wasa ya nuna cewa lalle ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ma a shirye take kuma a tsaye take domin ta ga ta ɗauki wannan kofi na gasar Premier. Tuni ma dai a tsayuwar jerin da jadawalin gasar, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ce ta ci gaba da zama a matakin ta na ɗaya da maki 45, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa wadda take biye mata da maki 42, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wadda take mataki na uku da maki 40, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wadda take mataki na huɗu da maki 40, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham wadda take mataki na biyar da maki 39, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham wadda take mataki na shida da maki 33, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United inda take mataki na bakwai da maki 31, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton inda take mataki na takwas da maki 30, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle wadda take mataki na tara da maki 29, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ke mataki na 10 da maki 28. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool mai fafatawa gasar Premier da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta Spaniya na san dan wasan Paris Saint-Germain wato Kylian Mbappe, wanda kwantiraginsa ke karewa a ƙarshen kaka. Dan wasan mai shekara 25 na da damar tafiya wata ƙungiya a cikin wannan watan, a cewar jaridar Maka. An kuma bayyana cewa har ila yau da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na kan gaba akan farar dan wasan Ingila mai shekara 27 wato Kalvin Phillips daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, a cewar jaridar Telegraph, yayin da a gefe ɗaya kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na kan gaba cikin jerin ƙungiyoyin da ke rububin ɗan wasan Jamus mai shekara 28 wato Joshua Kimmich daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich mai fafatawa a gasar Bundesliga, a cewar jaridar AS. Yayin da a gefe ɗaya kuma har ila yau dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool din da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na duba yiwuwar farautar ɗan wasan wato ɗan wasan Koriya ta Kudu wato Hee-chan mai shekara 27 daga Wolves, a cewar jaridar Football Insider. Sai dai kuma ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham wato ta tuntuɓi Tottenham kan ɗan wasan Ingila da ke bada tsaron baya wato Eric Dier. Matashin dai na samun matsala tun isowar mai horarwa wato Ange Postecoglou a ƙungiyar ta Tottenham, ma'ana dai ɗan wasan na iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham din a wannan kakar, a cewar jaridar Football Transfer. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na cikin ƙungiyoyin da ke bibiyar ɗan wasan baya mai shekara 18 wato Leny Yoro. Sai dai ƙungiyar da yake fafatawa wato Lille na son akalla a biya ta kuɗin da ya tasamma fam miliyan 78 kan ɗan wasan. Ma'ana dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille na son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta biya kuɗin da ya kai akalla fam miliyan 77 inda tana buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa. An kuma bayyana cewa mai buga gefe a ƙasar Morocco wato Hakim Ziyech na iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar da yake buga wato Galatasaray inda yake fafatawa a halin yanzu, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray wato ke ƙoƙarin katse alaƙar su ta zaman aron da yake yi a ƙungiyar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na sa ido akan ɗan wasan Netherlands mai shekara 22 wato Monty Frederick, a cewar jaridar Echo. Sai dai kuma ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest wato ta shiga tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain wato kan sake sai mai tsaron raga ɗan asalin ƙasar Costa Rica wato Keylor Navas mai shekara 37, a cewar jaridar Football Insider. An ƙara bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na son ɗan wasan Chelsea mai shekara 19 daga Brazil wato Andre Santos, wanda a kwantaragin sa ke karewa a Nottingham Forest a wannan watan. Yayin da a gefe ɗaya kuwa an ƙara bayyana cewa ɗan wasan Burnley wato Manuel Benson mai shekara 26 na tattauna da Hull City wato bayan ƙungiyar a baki ta nuna za ta saye shi a ƙarshen kaka. A gefe ɗaya kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham wato ta tsawaita zaman kyaftin ɗin ƙungiyar wato Tom Conley mai shekara 32 da shekara guda sakamakon bajintar da yake nunawa a wannan kaka da ake fafatawa, a cewar jaridar Sun. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wato ta soma ƙoƙarin saye ɗan wasan Nice mai shekara 24 wato Jean Claire Todibo da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ke hari, a cewar jaridar Team Talk. An kuma yana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na nuna matuƙar matsuwa kan ɗan wasan Jamus mai shekara 17 wato David Odugu, wato matashin nan da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolfsburg. Matashin har ila yau dai ya ja hankalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester, inda ita ma ta shiga farautar neman ɗan wasan, a cewar jaridar Sun. A gefe ɗaya kuwa tsohon ɗan wasan Arsenal wato Carlos Vela mai shekara 34 na iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad mai fafatawa a La Liga ƙasar Spaniya a wata yarjejeniya ta gajeren lokaci, a cewar jaridar AS Dero. To ba sauraro, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin wasu ka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya da kuma gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok, duka dai a Duniyar Wasanni. Kuma do Allah kada ku Manta ku mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, kuma dai kada ku manta da like da comment da share, domin wannan na ƙara mana kuzarin ci gaba da kawo muku wasu sabbin shirye-shiryen.